Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa qala ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Alhamis, 12 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447, wanda ya yi daidai da 4 ga watan tara shekara ta 2025. A yau cikin taimakon Allah, Kamar yana cikin birji na Dalu, yana cikin manzila ta Bulda, yana tasdisi da Zuhal, yana muƙabala da kaukabi na Mushtari. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 11:23 na safe zuwa 12:25, sai ƙarfe 6:30 da minti 4 na yamma zuwa ƙarfe 7:30 da minti 3, sai kuma ƙarfe 1:23 na dare zuwa ƙarfe 2:21. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu. Bayan Fatiha za a karanta wa kazalika akhadhu rabbika iza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. A madadin sura, bayan sallama a yi wa Annabi salati, a yi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta ya shahidu 319, ya shadidu 318. Ka nemi taimakon Allah akan maƙiya da fitinannu da waɗanda suka addabi al'umma wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka, ya kawar da su daga cikin guraren da suke cutarwa da zalunci ga al'umma. Duka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake ka. Sai dai muna roƙon afuwa ga al'umma idan aka yi maka uquba, karama da misalin da aka yi maka. Idan kuma ka yi haƙuri shi ya fi alhairi. Muna roƙon Allah ya sanya mu masu afuwa ga bayinsa. Sa'o'in Uɗarid da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 10:21 na safe zuwa 11:23, sai kuma ƙarfe 5:30 da minti 3 na yamma zuwa ƙarfe 6:30 da minti 4, sai ƙarfe 12:25 na dare zuwa ƙarfe 1:23 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 2514 domin samun kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala da neman gafara da kuma neman amsawa biyan duka buƙatu daga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, yau rana ce ta Alhamis. Sirrin dai shine Suratul Ikhlas, ma'ana qul huwallahu, hadiyya zuwa ga iyaye 33,333 a cikin waɗannan gidaje namu na gidan falaki, na ɓangaren maza da na ɓangaren mata. Muna roƙon Allah duka wanda ya rasa nasa, Allah ya sanya ladan hadiyya zuwa gare shi. Muna roƙon Allah ya sanya duka waɗanda muka yi munasaba a cikin wannan sha'ani, Allah Ubangiji ya sanya ladan qul huwallahu ta zama lokacin da za su yi wafati, sanda za su bar duniya, su zama suna masu farin ciki da saduwa da Ubangiji. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa al'umma da alkhairi, ya ɗauke damuwa, ya biya duka buƙata. Abin da muka yi daidai, Allah ya kai ladan hadiyya zuwa ga shugaba. Abin da muka yi kuskure, muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Daga ɗalibin Kuma'ul Ainain Zubairu Kasim da ke garin Kano, ƙarƙashin jagorancin gidan Falaki Charity.